Taro wanda kuma ya zo domin ya ƙaddamar da wannan abubuwa na alheri, Sanata Ibrahim Tsauri, mai masaukin baki wanda shi ya tara wannan taro, Distinguished Senator Ahmed Babba, sauran shugabanni na wannan jam'iyya tamu da kuma magoya baya wanda suka taru a wannan wuri. Kamar yadda aka ce, suna da yawan da za mu iya faɗi sunayensu, kuma shi mai gabatar da taro ya faɗi wasu daga cikinsu. To, duka waɗanda ke nan wurin muna ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai mu nemi Allah godiya da ya raya mu, ya ba mu lafiya ko ya ba mu ikon haɗuwa domin aiwatar da wannan aiki na alheri a wannan wuri, a wannan rana, a wannan lokaci. Muna fata yanda ya sa muka zo lafiya, Allah sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya, kuma dukkaninmu mu isa inda muka nufa daga wannan wuri lafiya. Sannan muna godiya a madadin shi wanda ya tara wannan taro da jama'a suka amsa wannan kira suka zo domin su shaida. Duk aikin alheri dama ana neman a shaida, don ba don komi ba, don wasu ma su samu ƙwarin gwiwa su ma in an samu dama irin wannan a aikata irin wannan abubuwan da ake na alheri domin jama'a. To, muna godiya da jama'a suka samu damar zuwa, muna fata Allah musu sakayya ta alheri. Wannan abu ba shine na farko ba, shine na biyu ba, shine na uku ba. Tun ma sanata yana ɗan majalisar tarayya har ya zo zama sanata, kowa ya sani a nan jihar irin abubuwa da ya yi na alheri wanda magana ta gaskiya a tsari dai wanda muke da shi ba a samu wanda ya samu dama ya yi amfani da daman nan ba domin al'umma kamar yadda ya yi. Kuma ba ma wai a mazaɓar shi ba kawai, abubuwan da Sanata Ahmed Babba ta yi sanda yana ɗan majalisar tarayya da kuma yana sanata sun fita daga maganar yankin Daura Zone ko Kankiya, Kusa da Ingawa, wuraren da ya wakilta. Da yawan mu nan shaida ne, wuraren da muka fito sun amfana da irin waɗannan abubuwa da ya yi. Kama a ƙaramar hukuma ta a 'Yan Tumaki, na san ya gina ƙaton ɗaki kuma ya sa musu kwamfuta. Ɗan Musa ko ba ta cikin wuraren da suka zaɓe shi sanda yana majalisar tarayya da kuma sanda yana sanata. Sannan kuma wani abin da ya kamata mu lura da shi, mu yi la'akari da shi, shine a yanzu dukkan irin abubuwan da sanata ya yi, da yake yawanci mutanen da muke da su ba wai daidai ce ta dame su ba, ba mai kyautata ma jama'a ne ya dame su ba, ba mai kishin jama'a, mai son jama'a ne ya dame su ba. A'a, abin da yake gabansu, su wane ne 'yan fada, su wane ne 'yan kore, su wane ne waɗanda za su zo in suna kan kujera suna zaune ƙasa. Saboda haka aka rufe ido, aka ƙi Allah, aka ƙi tausaya ma jama'a, aka ƙi kula da abin da aka yi na alheri, aka zo aka yi abin da aka yi domin son zuciya. To kuma ita son zuciya dama duk wanda ya ta, to ya jira ya ga me zai haifar. To dole za ga ɓacin zuciya da kuma gashi nan ana ta gani. Amma duk da haka Sanata Ahmed ba bai damu ba. Dan inda irin su ɗin ne suka yi wannan dama, aka ce an tara wannan abubuwan kafin zaɓe, aka ce an yi zaɓe bai koma ba, ba wanda zai ga wannan kayan. Za su zagaya ne su saida Su karɓe kuɗaɗensu, dama ba ganinsu ake ba, su ƙara gaba. Amma domin Allah yake yi, domin jama'a yake yi. Wasu ma sun zo su je su yi ƙafa angulu, amma da yake don Allah yake kuma yana da shi ma ƙafa mai tsawo, ya shiga ya fito, abubuwan nan suka tabbata. Wannan bayan ya an kasance bai koma zaɓe ba, ya rarraba waɗannan kayan kamar yadda ce wannan ba shine na ɗaya ba shine na biyu ba. Wanda waɗanda ke kai ɗin ba a maganinsu, bare ma a ci ba a iya waya da su, bare ma a ce su wani abu da za su taimaka mutane waɗanda ma ke kai ɗin. To ashe kun ga maganar irin waɗannan abubuwa da sanda aka ba ke yi, yana ne domin Allah, yana ne domin jama'a, yana yi domin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi na jagorancin jama'a. Ya Allah yana da kujera ko bai da kujera, ya yadda Allah ya ɗora mashi haƙƙi na mutane, kuma ƙoƙarin da yake kenan. Da shi ne muke kira ga dukkan musamman matasa waɗanda ke tafa cikin hidimar nan, waɗanda Allah ya ba dama, to ya kasance ana yin irin waɗannan abubuwa. Su ne za su amfani jama'a, su ne za su taimaka ma al'umma, su ne za su rage matsalolin da jama'a suke ciki a ƙasar nan. Wanda dukkaninmu nan mun yadda mun sani cewa ana cikin yanayin da idan ba mu tashi tsaye ba, mun yi abin da ya kamata mu yi domin al'umma, to al'ummanmu musamman 'ya'yanmu da jikoki ba mu san irin yanayin rayuwar da za mu bar su cikinta ba, ba mu san irin yanayin ƙasar da za mu bar su cikinta ba. Saboda haka mu yarda cewa muna da haƙƙi, muna da wajibci mu yi abin da duk za mu yi, ko da ba don muna jin daɗin shi ba, mu yi shi domin jama'a. Kuma maganar PDP, ya kamata mu gane cewa harka ta al'umma jihadi ne. A yanzu a zamanin nan baka da hanyar da ake mulki a ƙasar nan sai ta siyasa. Tana ake zaɓen shugabanni tun daga kansila har ya zuwa shugaban ƙasa. Ta nan ake sarrafa dukiyarmu, ta nan ake yin dukkan abin da ya kamata zai zama mai amfani ko akasi ga al'umma irin gwargwadon mutanen da muka ɗora a kan shugabanci. Ta nan ake mana dokoki tun daga majalisar jiha, tun daga ma local government kansiloli zaɓaɓɓu, majalisar jiha da ta tarayya. Nan ake dokokin da suke tafiyar da rayuwarmu. Saboda haka ashe muna da wajibcin mu shiga cikin hidimar siyasa, mu tabbatar da an samu mutanen kirki, an zaɓi waɗanda suka san haƙƙin jama'a, an zaɓi waɗanda za su tausaya kuma su yi abin da zai amfana al'umma ta yanzu da masu zuwa nan gaba shekaru da dama masu zuwa, wato 'ya'ya da jikoki kenan. Saboda haka kada a damu da irin abubuwan da ake jin ko suna faruwa. Ku gane ko addinin Musulunci idan ka ɗauka ya samu ƙalubale da yawa. Waɗanda suka kasance sun jagoranci abin da sa da yawa sun ma bar gidajensu, wasu an kashe su, abubuwa da yawa dai sun faru. To haka ita ma harkar siyasa. Kada mu zama mu ce ai saboda kaza mu mun janye. To in ka janye, ka ce kowa ma ya shugabance ka kenan, ka ce kowa ma wakilce ka kenan. To irin wannan yanayin da ake ciki shi yasa za mu samu kanmu cikin shi a kodayaushe. Saboda haka a yi haƙuri, a tashi tsaye. Jama'ar ƙasar nan suna son PDP, jama'ar ƙasar nan suna yin PDP. Mun gani lokacin yaƙin neman zaɓe, mun gani lokacin da aka yi zaɓe. To kada mu bari 'yan baranda, kada mu bari waɗanda suka mai da siyasar kasuwanci, suka maida ta abin neman kuɗi, suka maida ta abin neman jari, su zo su yi abin da za mu ɗauka cewa wai wannan ya sa mu rungume hannu mu ce a'a. In mun wannan ba mu taimaki kanmu ba. Wayannan matasan da kuke gani suna ta gararan ba, suna ta wannan abun, ba ƙirƙirar jiya ba ne ko shekaran jiya. Wallahi muna da haƙƙi mu tashi tsaye, mu fidda son zuciyarmu. Wannan siyasar da ake ita ce rayuwar al'umma, ko muna so ko ba mu so.
A nan ƙasa aka hana mu sallar Juma'a, a nan ƙasa aka hana mu zuwa Makka, a nan ƙasa, saboda me? Shugabanci ne. In aka ce wannan su ne shugaba, to dole a yanda suka ce. Saboda haka ashe hanyar da ake shugabancin nan wajibi ne mu bi ta. Mutum ya ce shi ba ruwan shi da siyasa ko kuwa ne, to ka ce komi ma ya faru a ƙasarku, komi ya faru a gidanku, komi ya faru a maƙwabtanku. Saboda haka a tashi tsaye da Allah, a yi koyi da irin abu da su Ahmed ba su yi, shine a kishin jama'a. Kowa akwai hanyar da zai yi. Wani zaɓaɓɓe ne, sanata ne zai yi, wani shugaban jam'iyya, wani shugaban al'umma ne. Kowa akwai gudunmawar da zai ba da. Saboda haka a daure, kada ɗauka abun nan wai don zaɓaɓɓi ake yi. Zaɓaɓɓin nan ana yi ne, ana zaɓar su ne domin al'umma. Ai gashi nan an zaɓi Sanata Bayas, amma ga abin da yake domin jama'a. Ba gidansu ya kai ya ce a kai motocin nan ba. Ba dangin shi ya ce a ba, ba littafan ba ƙannen shi ko 'ya'yan shi ko 'ya'yan uwan shi ya ce a ba, 'ya'yan al'umma ya ce a ba. To duk wanda ya samu dama, wannan shine abin da ya kamata a yi. Mu fidda son zuciya, mu yadda cewa jihadi ne, mu yadda cewa abu ne muke yi domin kanmu, domin 'ya'yanmu, domin jikokinmu, domin waɗanda za su yi shekaru da dama masu zuwa. Ya kasance in sun tuna mu, su yi mana addu'a. Kada mu bar ƙasar da mutane ba za su ma su tuna sunayenmu ba, bare su mana da saboda me? Mun bar su cikin yanayi, mun bar su cikin wani hali wanda suke ganin ba a taimaka ma rayuwarsu ba. Muna fata sanata, Allah ya maka sakayya kuma ya baka ƙarfin halin daure ma gwagwarmayar da ake yi. Kullum ina cewa ko masu ƙananan shekarun nan, Allah na iya raya ku shekaru da masu zuwa kuma kuna cikin hidindimu na al'umma. So a daure a yi ta yi, kuma a ɗago wasu da su ma za su koyi da irin abubuwan da ake. Wannan shine matsalar da muke samu. Shugabanci kana iya samun mutum ɗaya ya abin kirki, amma saboda waɗanda aka taho baya ba irin wannan tafiya aka taho, sai ga da ya tafi shi kenan an bi magana. To abin da muke so, in Sanata Ahmed Buba bai nan, to a samu Sanata Ahmed Buba a wurare da yawa, a majalisar, a kansila ne, a ɗan majalisar jiha ne, a ɗan majalisar tarayya ne, a gwamna ne, a wane ne, duk a kasance ra'ayin da shi ne magana ita ce menene al'umma. Wannan iyakar ta kenan. Menene a gabanka? Al'umma. To da yadda Allah za a ga alherin a nan duniya kuma za a gan shi a lahira. Muna fata Allah ya sa kaiya da alheri. Cewa aka yi in muku maraba da zuwa. To a yi haƙuri na ƙila wuce gona da iri, amma tun da na ga sanata Tsauri bai jari lafiya, kuma Allah ya saka waɗanda za a ba waɗannan kayayyakin, muna fata su yi amfani da su kamar yadda ya dace, kuma ya kasance wanda duk ke da haƙƙin taimakawa kayayyakin nan su inganci. To ya kamata wato waɗannan ma'aikatan da za a ba, don za su sarrafa su, don inda ma za a yi ma hidimai. Wannan ita ce babban matsalar mu a nan ƙasa, abin gwamnati an ɗauka abin gwamnati ne kawai. Mutane ba su tunanin ya kamata su kula, su riƙe, su taimaka. Sai ka tarar da famfo an buɗe shi yana ta zub da ruwa a gari, ba a damu da a rufe ba. Ko ya karye ko wani ɗan kai ne fa za a zo a sa kila ₦2, ₦3, ₦5, amma ba za a yi ba. Don saboda me? An ɗauka na gwamnati ne, na hukuma ne. To mu gane duk abin da muke amfani da shi namu ne. Kamata wannan motocin su shekaru ana amfani da su.